Nurul Islam Online Channel.
Allah Allah Allahu la
Mutum ne janaba ya same shi, sai ya zo zai wanka, sai bai ɗaurin yan alola ba, sai ya wankan janaba tsaf. To da ya wankan janaba shine ya iya sallah? Ƙwarai ko, alaga su mala, ingantacciya ma. Manzo Allah ya yi haka, mata manzo Allah sun ruwaito mana ma yana yin haka. In kai wankan janaba tsaf da kyan gaske, baka taba al'auranka ba da yaƙin sha'awa, ba wai da zaran ka zo kila ko ka zo zaka sa wando ka taba ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Ka taba al'auranka da sha'awa lokacin da al'auranka ta tsayi wanda ba shi ake buƙata ba, a wannan lokacin alola ya warware. Amma in dai mutum ya wankan janaban shi tsaf, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko liman ne shi ya je ba mutane limanci, algafu malam. Ina fatan an fahimta. Allah ya samu dace, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya fara karatun Fatiha a ɓoye, ka ɗaukar da gama ko ya karanta ta duka a ɓoye, ya yi ragi a sallah, zai sujjada ƙabli. Ya yi ragi a sallah, sai ya sujjada ƙabli. In ma ya rage wani ne daga cikin ta, sai ya sujjada ƙabli shi ma. Ina fatan an fahimta. In ya gama sallah, kafin ya ce assalamu alaikum, sai ya sujjadu guda biyu, sannan sai ya zo ya wannan, sai ya sallama. Ina fatan mun fahimta. Da fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Mutum ne ya zo yana bin laran sallah, yana zuwa sai ya samu yayi raka'a uku kenan, ya samu raka'a ɗaya wanda take mai Fatiha da sura ko. To sai ya zama na shi ya zauna yayi tahiya. Eh, a nan tahiya dole zai yi, saboda menene? Ai manzo Allah ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. A wani ruwaya innama ju'ila al-imamu li fala takhtalifuhu. Manzo Allah ya ce an sanya muku liman ne kada ku saba da shi. Ba zai yi liman ya kaza kai kai kaza ba. Anan mujibin tunda liman tahiya yake, shi ma dole ya tahiya. Sannan in ya tashi ya miƙe, sai ya kawo mai Fatiha da sura, sannan kuma sai ya zaman tahiyan shi, cewa sallan shi ya zama raka'a biyu a nan. In ya tashi sai ya ƙara kawo mai Fatiha da sura, kaga mai Fatiha da sura biyu sun dawo tsakiya. In ya zo na uku sai ya kawo mai Fatiha. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan ya tafi akan hadisin da kenan, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idza sajada sujudu wa idza raka'a farka'u. Ko manzo Allah yana cewa in liman ya an sanya shi, in ya sujada ku yi, in ya ruku'u ku yi, har inda manzo Allah yake cewa fa ma fatakum fa atimmu wa ma adraktum fa sallu wa ma fatakum, abin da kuka riska ku sallata ce to faqdu, kurama shi. Shine a wannan fahimta. Idan ko fahimtar wa ma fatakum fa atimmu ne, itmami ne, to duka zarka'o'in da suka rage da Fatiha zai biyo su. Shine fahimtar mazhaban Imam Shafi'i da wasu wanda suka kawo ɗauko fahimtar yanzu. Daman fatawan ta fi shekara 1000 a musulunci. Ina fatan an fahimta. Yawa, hadisai biyu ne, wancan al-itmam fa atimmu, wannan kuma faqdu. Wanda aka qada'i to karama abin da ya wuce maka kenan. Mai Fatiha da sura, mai Fatiha da sura biyu da suka wuce ko, sai ka rama su, sannan sai ka zo ka rama mai Fatiha. Wannan mazhaban Imam Malik akan sunna take na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Idan liman ya rabkanuwa, galiban abin da ake so magana ce matakaiciya, takaitacciya, watan kalamul yasir. Sallan nan ta cika, bata cika ba, shikenan ya tashi ya ci gaba sallah. Ba wai da Allah ya kuke gani, yaya aka yi ne, me ya faru ne, na ga kaman wani ne kaza, kai kuma ai daman ina ta san in gaya maka, daman kana zuwa za ka yi ƙasar nan, tunda na ga ka lauye shi, na ga ka kwantar da kafan ka da Allah, kaga an maida abin dandali kenan kawai. Sallah ta cika, eh, bata cika ba, da saura, shikenan. A'a, ba a yi. Idan mutum ya riga ya samu jam'i a wajen liman, idan ka zo ba a jonawa, akan nemi wanda bai samu jam'in ba ne sai, domin shi yana cikin jam'i, shi mamu ne, mamu kuma lokaci ɗaya bai zama limami. Shine mafi ingancin zance a wajen malamai. Amma akwai wanda kuma suna ganin cewa ba komi, a iya bin wannan ɗin shi ma, matukan liman ɗin da ya riga ya sallame shi, ya dawo kamun fari mai sallah shi kaɗai, in an yi ba komi. Duka dai wannan matsala ce fiqhiyya, ba a saɓani a irin wannan. Duk wanda mutum yayi, insha Allah ya samu ladan sunna, insha Allah.
Kun saurari wannan shirin ne daga Nurul Islam Online TV. Sai in Allah ya kai mu wani makon za ku ji mu da sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.